Duk wanda ya buɗe wannan bidiyo, na san tambayar da take a ransa ita ce: shin da gaske ne gwamnatin Najeriya ta sanya wa masu harkar YouTube haraji? Sannan idan ta sanya musu haraji, nawa ne ake biya a matsayin harajin, kuma ta yaya za a biya? Shin akwai hanyar da mutum zai bi ba sai ya biya wannan haraji ba? Kuma yaushe ne ake biyan wannan haraji? Waɗannan tambayoyi na san su ne a ranka, kuma su ne kake so ka samu amsoshin su. Saboda haka a cikin wannan bidiyo, insha Allahu, za ka samu amsoshin waɗannan tambayoyi gaba ɗaya. Saboda haka, ba tare da ɓata lokaci ba, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyo.
Preview. Audio Jungle.
Tambaya ta farko ita ce: shin da gaske ne gwamnatin Najeriya ta sanya wa masu harkar YouTube haraji? Amsar wannan tambaya ita ce eh. Tabbas gwamnatin Najeriya ƙarƙashin bankin ƙasa, wato CBN, ta sanya wa masu harkar YouTube haraji, wanda kuma a halin yanzu wannan abu ya fara aiki, kuma ya zama wajibi akan duk wani mai harkar YouTube muddin ya fara samun kuɗi a harkar tasa ta YouTube. Sai kuma tambaya ta gaba wadda ita ce: nawa ne mutum zai biya a matsayin harajin? Amsa: zaka biya kaso 10% na duk abin da ka samu a kowane ƙarshen wata, wanda hakan ke nufin idan a duk ƙarshen wata zaka samu ₦50,000, to ₦5,000 ta bankin CBN ce. Haka zalika idan 100,000 kake samu, zaka biya ₦10,000. Sai dai wannan duka ga manyan tashoshi ne. A ƙananan tashoshi wasu kaso 1% ma za su biya, wasu kaso 2, wasu kaso 3, wasu kaso 5. Sai tambaya ta gaba wanda ita ce: ta yaya ake biya? Akwai wani code da kamfanin YouTube suke bayarwa wanda zaka yi amfani da shi a daidai lokacin da ka zo jona account ɗinka yayin fara samun kuɗi a YouTube, wanda da wannan code ne idan ka saka, duk ƙarshen watan duniya CBN za su ciri kaso 10% na abin da ka samu. Amma sai dai a daidai wannan gaba akwai wani bambanci guda ɗaya. Kamfanin YouTube suna baka damar cire kuɗinka a duk bayan kwana 21, wanda su kuma CBN ke cire nasu kasan a duk bayan kwana 30, 29, 28 ko kuma 31. Ya dai danganta da watan. Sai kuma tambaya ta ƙarshe wadda ita ce: shin akwai wata hanya da zaka bi ba sai ka biya wannan haraji ba? Wannan tambaya amsar ta ita ce a'a, babu wata hanya da zaka iya bi domin fecewa daga ita wannan cakwakiya. Hasali ma inda matsalar take, idan baka sanya wannan code din ba na tsawon wasu kwanaki, YouTube za su rufe biyan ka kuɗi. Ma'ana za su rufe monetization ɗinka ta yadda ko da an kalli bidiyon ka ko sisi ba za ka samu ba. Saboda haka idan kana da wata babbar tasha ko kuma wani abokinka yana da wata babbar tasha wacce aka fara biyan ta kuɗi, kuma ka san bai saka wannan code na biyan haraji ba, to shakka babu ka yi gaggawar sanar da shi. Idan kuma taka ce, ka yi gaggawar neman wannan code ɗin ka saka. Domin neman ƙarin bayani akan wannan abu, za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp number ɗinmu kamar haka: 09011207780. Saboda haka idan ka ji daɗin wannan bidiyo, to ka daure ka danna mana alamar like, domin hakan yana taimakawa wajen yaɗa bidiyoyin mu a YouTube. Haka zalika idan baka yi subscribe ba ko kuma kai sabon zuwa ne a wannan tasha mai suna Kasuwar YouTube, to ka daure ka kafta mana subscribe, sannan ka taɓa ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai a duk lokacin da muka antiyo da wata sabuwar ɗauka. Mun gode, sai mun sake jamewa a bidiyo na gaba.
Preview. Audio Jungle.